Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Daudu sun fara ɗaukar fansa akan Hisba. An fara ƙalubalantar gwamnatin Kano. A yau Juma'a, shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano, Sheikh Aminu Daura, ya sauka daga mukaminsa na shugabancin hukumar Hisba ta jihar Kano, bisa kalaman da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi kan ɗauki ba daɗin da ake yi wa 'yan makaranta da masu zaman kansu a jihar Kano. Sai dai wannan saukar da Aminu Daura ya bar baya da ƙura, inda yanzu muka samu labarin wasu 'yan daudu sun fara ɗaukar matakin fansa bisa abin da hukumar Hisba ta musu a baya, kamar yadda ta Asalfi ya wallafa. Abin da suke so kenan. Taron gamayyar 'yan daudu a Kano sun fara gaddamar da farmaki a wani rashin ofishin hukumar Hisba na jihar Kano. Jin kaɗan bayan da babban kwamandan Hisba Sheikh Aminu Daura ya je mukaminsa. Yanzu kan sun samu 'yanci in iskanci da lalata. Ya rage ga 'yan uwa musulmi su samu rokansu mafita. Allah ya kiyaye. Abba Hikima wani lauyan nan a Kano ya rubuta. Ina roƙon gwamnan Kano da ya ƙi karɓar murabus ɗin Malam Daura kuma a zo na ɗinke wannan baraka don Allah. Lokacin da AKY ya ci zaɓe, aka kafa Transaction Committee. An saka ni cikin kwamitin shari'a wanda ƙarƙashin wannan kwamitin mai ma'aikatun kusan 9 Hisba ta faɗo. Muna cikin aikin wannan kwamitin sai aka rarraba ma'aikatan ƙarƙashin 'yan kwamitin, sai hukumar Hisba ta faɗo ƙarƙashina. Wannan ya bani damar yin zurfafa bincike akan Hisba, ayyukanta, matsalolinta da sauransu. Sannan ya bani damar fahimtar irin sakacin da shugabancin Hisba na wancan lokacin ya yi, wanda hakan ne ya sa ayyukan Hisba da kimarta suka durƙushe. Amma da zuwan Daura wannan ya canja. Duk da gaskiya akwai buƙatar gyara a wasu daga ayyukan Hisba, amma lalle Malam Daura yana kan nuna nagarta da sanin makamar aikin, kuma dab yake da cin gagarumar nasara. Maganganun gwamnan Kano a bainin nasi kuma a daidai wannan lokacin da ake ta kai ruwa rana da mutane masu bayyana baɗala ba daidai ba ne, kuma don Allah ya janye su, domin bai wuce yin kuskure ya kuma gyara ba. Amma shi ma malam don Allah ya fahimci aikin Allah ya gaji jarrabawa. Idan an samu dama kuma ya zama babu zubewar mutunci ko kima, a yi haƙuri. Allah ba su ikon baiwa shaiɗan kunya domin ci gaban Kano, amin. Duk da Asaf ya ƙara wallafa, ka ji da kyau? Gwamna Abba Kabir Yusuf, a yau sai ka gida na sanin abin da ka yi wa Sheikh Aminu Daura na watsa masa ƙasa a ido saboda ka faranta karuwar 'yan luwaɗi da maɗigo. Abba, ina mai sake jaddada maka a yau ne zaka gane tsakanin 'yar iska Murja Ibrahim da Malam Aminu Sheikh Daurawa. Wa yake da yawan mabiya a Kano wanda zai janyo maka mutunci da yawan masoya? Idan ka ga dama ka haramta rundunar Hisba ɗin gaba ɗaya. Kar ka fasa, za mu ga wanda zai yi nasara. Subhanallah, mutanen dama na ganin gwamnatin Kano bata kyauta ba, bisa kalaman da gwamnan ya jefi malamin da su, har ya zuƙa ya ajiye mukaminsa. Muna fatan in hakan ne mafi alkhairi ga malam, Allah ya tabbatar da shi, in kuma sasanta ne to Allah ya daidaita tsakaninsu, amin.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.